Halacci, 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 halacci. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe. Mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci.
Kada ki bari zuciyarki ta saki furta munanan kalamai. Tun daga abin da ya faru ki jira ki ga ikon Allah. Idan da rabo sai ki ga ya zama mijinki.
Ni abin da yake bani mamaki. Me yasa ya Safwan baya sona? Wai da me Nafisan nan tafi ni ne?
Yana son ki, yana son ki Ilham. So irin na yan uwantaka, amma a hankali za ki mallaki soyayyarsa. Ki bari daga ya warke daga raɗaɗin rashin Nafisa.
Kai ka wadare ta da kalamanka, saboda ko mata sun ƙare a wannan duniyar da muke ciki. Ba zan taɓa auren Ilham ba, saboda ni a matsayin ‘yar uwa na ɗauke ta, kuma a haka zan ci gaba da ganinta.
Amma yaya, idan baka aure ni ba wace ce zaka aura? Kada ka manta ni ƴar uwarka ce ta jini. Duk wanda zaka je ka ɗauko, ba za ta taɓa son ka saboda Allah ba sai dai domin wani abu.
Ilham kenan, ni a kowace nake gani a matsayin matata.
Wace ce?
Nafisa ce.
Ta ɓata.
An ganta.
Haba Ilham, sam abin da kika yi bai kamata ba. Ki ɗauki haƙuri da dangana mana.
Muddin wannan Nafisan za ta zama katanga tsakanina da farin cikina. Sai dai a yi biyu babu ni na rasa sannan ita ma ta rasa.
Me zaki bayan da abin da ya faru kuma an samu sauƙi?
Zan kashe matsalata cikin sauƙi. Dadi ka tashi ka tafi kawai. Ka tashi ka tafi Dadi don Allah ka rabu da ni.
Sannu Jambo.
Mama, na san na rasa ɗan boko tunda wa'annan 'yan birnin suka zo suka tafi da shi. Gashi ɗan uwansa ma ya tafi. Har yanzu shi ma babu labarinsa bai dawo ba.
Ba za ki rasa shi ba, alkawari ba wasa ba ne. Da zaran bikinku ya zo zai dawo ya a ɗaura aure ku tafi birnin gabaki ɗaya.
Kina ganin zai dawo gare ni ne?
Jammu kenan. Ki kwantar da hankalinki zai fa dawo gare ki fa.
A'a Zainab, ni zan je har birnin in same shi, don ba zan iya zama a nan wajen ba kwata-kwata.
Ki yi haƙuri Jambo, ba zai yiwu ba tunda yana son ki zai ringa dawowa ya ganki.
Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya.
Alaikum salam.
Mama, na wuni.
Lafiya na gajiya na ya gida.
Dama yaya ne ya ce Jambu in kawo miki waya yana son ya yi magana da ke. Bari in kira shi. Assalamu alaikum yaya, ga Jambun.
Haba masoyiyata, don Allah ki kwantar da hankalinki.
Amma me yasa ka tafi ka bar ni? Ka bi 'yan birni.
Ki sani cewa ita fa wannan tafiya alkhairi ce a gare mu. Kin ga na samu aiki, sannan kuma zan koma makaranta. Kuma sannan kin ga auren mu yana da matsowa da ni da ke ko?
Na fahimce ka. Kawai dai na riga na saba da kai ne idan na tuna hakan ba na jin daɗi. Yanzu wace ce za ta rinka baka madara a can?
Yauwa, to da zaran an ɗaura da ni da ke duka duk a nan gurin za mu dawo da zama.
To shi kenan.
Yauwa, to don Allah ki kwantar da hankalinki.
Bana so kina damuwa don Allah, kin ji? Kada ki damu. Ba zan shafar kowa ba sai taki. Yanzu shayi zan dinga sha. To yanzu dan Allah ina so ki kwantar da hankalinki. In an jima zan ƙara kiranki. Billahi lazi birni duniya ne alaji. Komai daban da na ƙauye. Ka ji wani sanyi yadda yake tashi. Kai.
Salamu alaikum.
Dama ba ki a ciki?
Ayya, ba ita bace ba.
Ko na sha bakin tukunya fuska ta ne Nafisa?
‘Yar uwarta ce. Ko kai ne wanda kuka tsince ta?
Eh, mu ne.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum. Kin dawo kenan? Eh, yanzu na shigo. Kai, kin ga na yi mantuwa? Okay. Sai fa na koma. Yauwa, akwai kayan da yaya Ramatu ya ƙaro maka. Za ka ƙara amfani da su. Sannan kuma insha Allah zuwa gobe za ka fara zuwa aiki. Kafin mu ga an fara neman maka admission.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai mu ƴan uwa ne, kar ka damu.
Amma dai na ga kuna kama da wannan. ‘Yar uwarki ce ko?
‘Yar uwata ce, sunanta Amrat.
Ku ‘yan biyu ne?
Gaskiya mu ƴan biyu ne.
Nana, ki dawo rigar mu da zama mana.
Na ki wayo, an gaya miki wayar tawa ce ta abokin yaya ce. Ni ma ba tawa bace, arowa nake yi. Dan ki dinga waya da yaya ko? To, ni na tafi.
To, Nana, gaida gida.
Gida ya ji.
Ki gaida gida.
Gida ya ji.
To, maganganun ku da kuke.
Kin ga abin da nake gaya miki, kin bi kin ɗaga hankalinki. Ni na san ɗan boko ba zai miki haka ba, yaron yana da hankali.
Jammu, ya jikin dai?
Da sauƙi.
Hai, dole jiki ya warware an ji muryar masoyi.
Halacci, halacci, halacci.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yauwa.
Amnas, wani taimako nake nema a gare ki.
To, taimako kuma yallaɓai. Allah ya sa zan iya.
Za ki iya insha Allah. Ƙanina Khalid yana son ya tarwatsa mana kamfani ta hanyar haɗa kai da wasu mutane waɗanda ba su san abin da yake nufi ba. Domin ina mai tabbatar miki da sun san abin da yake nufi da ba za su taɓa tallafa masa ba. Na ji labarin kina da alaƙa da ɗaya daga cikin mutanen.
Yallaɓai, me kake so na yi maka? Kuma waye wanda nake da alaƙa da shi?
Usman shine wanda za ki aura. Na san kina da alfarma a gurinsa, idan kika ce ya rabu da Khalid, zai rabu da shi.
Yallaɓai, ni ma ma'aikaciyar wannan kamfanin ce. Kuma ni kullum ci gaban wannan kamfanin nake so. Wannan abin alfahari ne a wurina a ce ni ce silar toshe wata ɓaraka a wannan kamfanin. Zan yi 'yan dabarunmu na mata, duk lokacin da muke tare da shi zan ɗauko hoton Khalid na nuna masa.
Good, lallai hakan ma yayi. Matsayinki da albashinki lallai zai ninku domin kin ba da gagarumar gudunmawa. Ina miki fatan alkhairi.
Na gode yallaɓai.
Na gode sosai. Ba komai ne yasa na tara ku a nan ba sai dai zan sanar da ku. Sabon ma'aikacinmu da zai fara aiki a wannan kamfani ba wani ba ne, sunansa Aliyu. Insha Allahu za mu ji daɗin aiki da shi sosai, in Allah ya yarda za mu ji daɗin kasancewa da shi. Sannan yana so in sanar da ku cewa na dakatar da Khalid daga aiki daga wannan kamfani na wasu lokuta har sai lokacin da na buƙace shi.
A faɗi min dalilin da zai sa a dakatar da ni aiki ba tare da wani dalili ba.
Dakata Khalid, ya kamata ka sassauta kalamanka akan yallaɓai. Kai wane ne da ba ka karɓi doka a wannan kamfanin ba? To ka sani idan doka ta zo ba ta ƙyale kowa ko da ɗan gida ne. Ya kamata ka kiyaye wannan.
Wait Isa, ban baka damar yin magana ba. Ka tsaya a matsayinka.
Ayya ala wa yallaɓai.
Na gode. Gobe cikin yarda Allah insha Allah Aliyu zai fara aiki da mu. Shikenan kowa zai iya tafiya amma banda Khalid. Khalid, ya kamata ka diga saita kalamanka domin nan ba gida ba ne, kuma dole ka bi umarni a nan. Kuma na dakatar da kai aiki bisa ha'intar kamfani da kake yi, saboda kana haɗa gwiwa da wasu domin ka tarwatsa mana kamfani. Idan kuma ka gane gaskiya, ga hanya nan a buɗe take.
Amnas, kin ko?
Wallahi na ci.
A cikin jadda aka da mutumin ko?
Wallahi.
Ai idan ya san wata, bai san wata ba. Duk inda ya bullo, wallahi sai mun toshi. Jiya ma fa ya karɓi miliyan 2 fa a wajena.
Amma yallaɓai ya sani?
Shi ne ma dalilin dakatar da shi. Domin da ba don haka ba, barin shi za a iya ci gaba da aikin shi. Da sai a saita mashi zama.
To wai me yasa duk yake aikata haka?
Allahu alamu. Amma dai wannan sirrin su ne na cikin gida. Amma da dukkan alamu ko akwai lauje cikin naɗi.
Na ji an ce za a kawo sabon ma'aikaci.
Yadda kika ji, ni ma haka na ji. Ai tare yau ga wajen da mu ya faɗa mana ko?
Amma a tunaninka gurbin wa zai maye?
A gurbin mutumin mana. Gurbin Khalid zai maye.
Da dai hakan ya fi wallahi.
To, Allah sa mu dace. Mu je ko?
Wallahi Nafisa ba za ki kai labari ba a wannan lokacin don kina dab da cin taliyar ƙarshe. An zo an samu dukiyar mutane ana ta wasa da ita.
Halacci, halacci, halacci.
Baka da daraja da kimar da zan yi cacar baki da kai. Amma kana dab da ƙare rayuwanka a gidan maza.
Zo ku ji zancen soyayya.
Usman.
Na'am Alhaji.
Me yasa ka ce ba za ka yi ba bayan ka ɗau alkawari?
Alhaji, ko nawa za a bani, ba zan taɓa sai da mutuncin matar da zan aura ba. Alhaji, ina da hankali fa.
Na ga alama yanzu. To ya bayanin gidajen nan da aka yi masu ƙararrawa? A cikin gari suke ko kuma a can gefen gari suke?
Alhaji, wayannan gidajen ba su yi maka ba, tunda ka kai plaza za ka yi. Ka bari dai kawai, ana da wani fili, plot 10 ne, yana da tsayi da faɗi kuma a bakin titi ne.
Ga dukkanin alamu kana so ka riƙe kuɗaɗen wajenka ko?
A'a, haba Alhaji, ai ciko ma za ka yi ai.
Usman, ai ba a cinikin biri a sama, ai dole sai na gani da idona.
Yau kuma Alhaji? To.
Gaskiya ne wannan Usman. Me next target ɗinmu?
Akwai wani Alhaji Buba, shi ɗin ma'aikacin banki ne.
Dan Allah, dan Allah ka ƙyale shi.
Ashe dama kai makashi ne.
Wallahi da ko ka aikata babban kuskure a rayuwarka. Har shi aka ƙoƙarin hallaka ki ko?
Ba shi ba ne, amma ina da tabbacin ina ga zai shiga daga cikinsu.
Wallahi da ke da shi duka sai kun bar gidan nan. Banda karar dangi kun je kun ɗebo wasu mutane kun kasa cikin gida.
Amma
Don Allah ka yi haƙuri, ka je ka kwanta. Babu wani abu da zai ƙara faruwa. Khalid, wannan baƙon da kake gani har gidansu, gaban iyayensa, gaban gatansa muka je muka ɗauko shi. Kai ina iyayenka? Da ba a san asalin balbela ba da sai a ce daga Maka ta zo. Khalid, wane ne mahaifinka a garin nan? Kuma wace ce mahaifiyarka? Zan baka daga nan zuwa safiya. Ka kawo min su.
Don Allah, banda ke akwai wanda ya san wannan abu a gidan nan?
Maybe Amura ta sani. To amma idan muka yi wasa ba, zan fasa kwai in fito in faɗi asalin wane ne kai a cikin gidan nan.
Don Allah waye ne?
Ba zan faɗa ba saboda na riga ne wa baba alƙawari. Da ku a gidan nan wanda za su sha kaɗan ne.
Kun san dalilin da ya sa na haɗa ku? Saboda ina son sanar da ku Safwan, ahalin gidan Safwan za su zo akan magana aurensa da Nafisa. Saboda haka idan Allah ya kawo su, Allah ya tabbatar, sai a samu su rana da izinin Allah.
To shikenan Daddy, Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
Insha Allah duk abin da ya kama na daga gudunmawa za mu yi mata insha Allah.
Yana da kyau.
Daddy, Allah sanya alheri.
Amin, amin. Amma ku sani, muddin aka sa ranan nan, in har Allah ya sa an sa ranan nan, to zan haɗa da na Ramat.
Lallai za mu sha fati kenan.
Ku dai da son fati kuke, Allah ya nuna mana da rai da lafiya.
Amin.
Sannan zan kira mahaifiyar Nafisa. Zan sanar da ita duk abin da ake ci game da auren yarinyar nan. Domin ita ma ta sa albarka.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Allah ya sa a yi da mu.
Wallahi ranka ya daɗe. Ni na ɗauke ta na kai ta gida. Akan zan dawo in ɗauke ta. To da lokaci ya ja, ni ta kiran wayan ta shiru. Da na koma gidan kuma ban same ta ba. Eh, gaskiya da idan aka yi hakan zan ji daɗi sosai. Hakan zai faranta mu. Ko kuma an haka ne, me zai hana mu haɗu da kai sai mu je tare sai mu same ta? To na gode. Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
That's fine. Ka shirya ne za mu je aiki?
Kai, kana hauka ne? Sa'an ka ne ni?
Ya haƙuri yaya.
Ka mai da hankalinka. Dole abin da kake so shi zaka sa ni na yi? Ka kiyaye.
Yaya, kun fara ku? Ba dama ku zauna lafiya. A haka kuke ɓata wa kanku lokaci, kuma ku jibga wa kanku aiki. Ina momin taku take?
Ta fita ne.
Ta fita? Kun ga yadda ake yi. Ko kuna nan kuna tashar manku ta tafi aiki. Ba a wurin sanyin jiki.
Za a gyara insha Allah. Allah ya kiyaye.
Ya Sufwan. Ya Sufwan.
Halacci, halacci, halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Zo ku ji zancen soyayya.
Kamar, me yasa ka kori Khalid daga wajen aiki? Ramat, ban faɗa maka wasilin Khalid ba don ka ci zarafinsa. Kuma rayuwa da kake gani, in yau kai ne gobe ba kai ba ne.
Haka ne.
Me yasa ka kori Khalid daga wajen aiki?
Dadi, Khalid ya yi wa kamfanin rashin da'a ne. Shi ya sa na bashi suspension.
Ka gaya min gaskiya, ba na son ka ɓoye min wani abu. Me ke faruwa?
Mai halacci ya dace, halacci, halacci.
Allah ya sa wanda suka haɗa alaƙa da shi suka haɗa wannan shirin yana da alaƙa da Amnas.
To,
Yau yana faruwa.
Ofis ɗin za ka fita?
Eh, fita zan yi.
To ina shi Aliyu?
Ai shi wanda ya riga kowa zuwa ofis.
Ah, alhamdulillah. Ai haka muke son jajirtacce. Kai, alhamdulillah. To ina mai tabbatar maka, kaga award ɗinmu na wannan shekarar? Aliyu za mu ba.
Ah, Allah ya sa.
Don haka muke son jajirtaccen ma'aikaci.
To Allah ya sa.
Amma Jamu, idan kika yi aure za ki tafi da ni birni ko?
In ban da abinki, ni me zan ce tunda ba ni nake da ikon kaina ba.
Amma dai ai ke za a aurar ko?
Na ji ni za a yi wa. Amma inda za a kai ni ai ba gidana ba ne ko?
To sai ki faɗa wa mijin naki akwai 'yar uwarki kina so ki tafi da ita birni.
Kuna nan?
Wallahi muna nan.
Kin ga yaya ne ya ce ya kira ki za ku yi waya, amma bari in kira shi. Kin ga kamar jira yake har ya ɗaga.
Salamu alaikum. Ya kake? Yaya aiki? Kwana biyu bana ganin ka. Zuciyata ta kasa sakewa. Eh, na sani, amma rashin ganin ka yana damuna, musamman in lokacin kai maka madara yayi, na ga baka nan. Hakan yana ɗaga min hankali. Da gaske kake? Ka yi alƙawari fa, amma fa na ji daɗi. To shi kenan, na gode, ka kula min da kanka sosai.
Halacci, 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 halacci. Oh. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe.
Jammu, ki tsaya ki saurare ni mana.
Ka ga malam, bani da lokacin da zan saurare ka domin kai ba tsara na ba ne ba wallahi.
Haba Jammu, magana nake miki fa.
Karalla can, baka da bakin da zaka ce mun komai domin kai ne ka nemi rayuwar Zainab.
Duk sanda nake miki ne ya jawo haka.
Kaga malam, kada ka takura rayuwata, bani da lokacin ka domin kai ba tsarana ba ne.
Wallahi sai na aure ki, na cinye miki gonaki da shanu da dabbobi.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ilham. Ke Ilham.
Ta san da zuwa. Kin dawo?
Na dawo. Tun ɗazu na dawo ina ta sallama baki amsa ba, me yake damun ki?
Ba kuma wala ban ji shigowar ki ba, anti.
Ina dakta ɗin?
Ya dawo tun ɗazu amma ya shiga ciki.
Amma gaskiya halin da kike cikin nan bana so ba, yana damuna. To, ya kuma na ganka da turare ka ci kwalliya, ina zuwa haka sai fesa kake, ina zuwa?
Dawon ki?
Yanzu na dawo.
Lalle na ga alama a gaje kika dawo. Kin manta cewa yau ne za mu je maganan auren Safwan?
Safwan kuma?
Eh mana. Sai ki je ki rarrashe ta. Ga wannan ki ba shi zan je samu abokina ma yana can yana jira na.
Sai kun dawo a dawo.